Littafin Birnin Sarauta kashi na 15. Tana zuwa gida ta wuce ɗakinta, ta ga su Sale duk sun kwanta suna barci. Banɗaki ta nufa, ta yi alwala, ta yi sallar isha'i. Tana idarwa ta cire kayan jikinta, ta ɗaura zani a ƙirjinta, ta kwanta. Zuciyarta ke faman bubbugawa, yau ga sabon al'amari. To wai wani baki za ta buɗe ta gaya wa mahaifinta za ta auri Yarima? Wai ya ma auren zai kasance? Duk abubuwan da ke mata yawo a zuciyarta kenan. Al'ala take gari ya waye domin ta je ta gaya ma ƙawarta Mansi abin da ke faruwa. Wanda ya gabata a nan muka dakata. Na gode. Rungume yake da filo, ya yi murmushi ya ce, "I love you, Nabila. Not even my mom, but nobody can separate me for you." Ya ce, "Hankali kwance nake gudanar da al'amurana, bana kokawa da ƙanana balle na sha wuya." Ya ce, "Sultan, just wait and see how Nabila will be mine. Za ka ga yadda za ta nace akan aurena, saboda na san she hate me alone, so take a winning." Ya ciza leɓɓa ya ce, "Damuwa na kawai na ga an ɗaura mana aure, duk abin da zai biyo baya ma ya jima bai biyo ba." Wannan kenan. Gari na wayewa ita ce first tashi a bacci. Misalin ƙarfe 8 ta gama aikinta duka. Mahaifinta ne ya fito. Ta durƙusa ƙasa ta ce, "Abba, ina kwana?" Ya ce, "Jiya me yasa kika daɗe a gidan su Nabila, a gidan su Mansura?" Ta ce, "Wallahi Abba, hira muka tsaya yi shine har na yi dare, amma insha Allahu ba zan sake kaiwa haka ba." Ya ce, "To shikenan." Ya wuce. Ta ce, "Umma, baki fito kin karya ba, abincin zai yi sanyi." Ta ce, "Gani nan ma zuwa." Sallaman Mansura ya sa Nabila ta ɗago da sauri, gudu ta yi ta rungumi Mansura ta ce, "Kai Beauty, irin wannan sallama sai ka ce kyauta aka baki ki kawo min. Mansi kenan. Bari bari ki ji." Ta ce, "A'a, tsaya mana na gaishe da su Umma." Ta yi daidai da fitowar maman Nabila. Ta durƙusa ƙasa ta ce, "Umma, ina wuni?" Ta ce, "Kai, jiya Nabila ta je gidanku ta kai ƙarfe 9, garin Allah na wayewa kin biyo ta. Wai kuma me kuke ne haka ba zai ƙare ba?" Mansura ta ce, "Kai Umma, wallahi babu gulman da muke yi, kawai dai soyayya ce." Ta ce, "Har da lubayya ba zallan soyayya?" Suka fashe da dariya. Ta ce, "Ni dai ku kula da gida, zan shiga gidan man baby." Ta ce, "To Umma, sai kin fito." Ta wuce ta bar su, ta ja hannunta zuwa ɗakinsu. Suna zuwa ta ce, "Mansi, na shiga uku." Hawaye ya fara gangarowa mata a fuska. Ta ce, "Me ya faru, Nabila?" Nan da nan Nabila ta kwashe abin da ke faruwa jiya da yamma ta gaya wa Mansura. Da sauri Mansura ta ce, "Me yasa kin yarda? Ya kin yi haka?" Ta ce, "Mansi, gaya min ya kike so na yi?" Ta ce, "Ina wayar take?" Ta miƙe ta buɗe jakarta ta ɗauko mata wayar. Baki buɗe Mansura ke kallon wayar ta ce, "Beauty, kin san wani irin waya ne wannan? Wayan nan fa ita ce one in town. Sai wane da wane suke riƙe wannan wayan fa, ba wai kowa gama gari ba. Kin san sunan wayan nan kuwa? iPhone 7 Pro Max ne. Mansi, shi yasa ban nuna miki ba. Yanzu instead of solution za ki kawo min. Zauna kin zauna kina bin waya da kallo." Ta ce, "Tsaya tukun mu buɗe mu ga." Ta sa ta buɗe ta ga message for my heart decide. Ta yi sauri ta buɗe ta karanta saƙon kamar haka: "Last night I hug my pillow and dream about you. I wish that someday I dream about my pillow and they hugging you. I love you, my beauty. Good morning. Special greeting to special heart. Take care yourself." Mansura ta karanta message nan ya fi sau 10. Ta ce, "Beauty, ba za ki iya game ɗin nan ba. Just kalli irin text da ya miki da fatan you wish a one your ke ba one ba one ba har two. Ina ganin you will be his sleep.
Infinity. Zuciyar Nabila ne ya tsinke, ta fara tsorata, ta ce, "Mansi, ya zan yi? Any solution, please?" Ki yi tunani mana, please help me out. Ta ce, "Matsalar shine ba za ki iya ba, Beauty." Ya ce, "Wallahi Mansi, anything kika ce zan yi, just a feel me abin kawai." Ta ce, "Fine, kamar yadda ya miki text nan da you have to call him." Na kira shi na ce masa me? Ki mishi kalaman soyayya mana. Allah ya kiyaye, domin ya ɗauka ina son shi. Kar ki manta, this is a deal, ba soyayyan gaske muke ba. If you miss your step, then you will punish for mistake. Ta ce, "To Mansi, me zan ce mishi?" Ta ce, "Yauwa, zo ki zauna a nan." Ba musu Nabila ta zauna kusa da Mansura. Ta ce, "Take a long breath." Ta ja numfashin da har ta ji ranta ya yi sanyi. Ta ce, "Ready?" Ta ce, "Yes." Ta ce, "To, repeat after me." Ta ce, "To." Ta ce, "Ki ce hello, hello my love." Ta ce, "Hello my love, hello my love. Jiya na kasa bacci saboda tunaninka." Dakata Mansura, ba zan iya ba wallahi. To ai sai ki huta. To ai sai ki huta. Ai ke ce da wahala ba ni ba. Suna cikin jayayya wayar Nabila ya fara ringing. Mansura ta ce, "To gashi shi ɗin ya yi serious ya kira ki." Jiki na rawa ta ce, "Mansi, me zan ce masa?" Zan saka a loudspeaker. Duk abin da na faɗa ki faɗa ke ma, kuma ki yi magana cikin sanyin murya. Suna cikin magana har wayar ta tsinke, ba su ɗauka ba. Ya sake kira yana ringing. Mansura ta yi picking call ɗin. Ta saka a loudspeaker, ta kife bakinta a jikin filo domin kar Yarima ya ji tana koya wa Nabila magana. Ta ce, "Hello, hello my love." Nabila ma ta ce, "Hello, hello my love." Cikin sanyin murya shi ma kashe muryansa yayi ya ce, "My baby, ya kike?" Mansura ta ce, "I'm cool, I'm cool, fine." Haka Nabila ta faɗa. Ya ce, "Your voice keep me restless. How I wish you are here with me." Ta juya ta kalli Mansura ta ce, "I wish you be with too." Abin da Mansura ta faɗa kenan Nabila ta gaya mishi. Ya ce, "Do you have your breakfast?" Ta ce, "Eh, kai fa?" Ya ce, "Let me have mine. I will call you later. I love you." Ta ce, "I love you too, my love." Ya kashe wayar shi. Nabila ta yi saurin wurgi da wayar jikin Mansura. Mansura ta ce, "Wow, what a romantic prince. Wow, gaskiya Yarima zai iya soyayya." Hararanta Nabila ke yi ta ce, "To nevertheless, yanzu dole sai kin yi da gaske gaske fa." Nabila ta ce, "First thing, zan koya miki yadda za ki yi receiving call da kuma yadda za ki yi sending message." Ba musu ta fara koya wa Nabila. Ta ce, "Bari na sa namba na a wayarki sai na kira layinki, zan yi saving number ki." Haka kuwa ta yi. Ta ce, "Yanzu za ni gida na duba text message book ɗina, idan na gani zan miki text sai ki tura mishi zuwa dare." Ta yi typing hello daga wayarta ta yi sending ma Nabila. Ta ce, "Kin ga yadda za ki buɗe." Ta koya mata har da yadda za ta yi forwarding na message. Sannan ta miƙe ta ce, "Wannan karon mu ne da nasara. Ke bari na je na shiryo mana next plan." Da sauri Mansura ta fita ta bar gidan. Ta koya ma Nabila, ta bar Nabila jigun-jigun, ta zauna tana ta tunani ya za ta ɓullo ma wannan lamarin ɗin. You was a surprise. We are woke up today just to switch on my phone and saw many text messages which make me feel happy when I want my data with the intention na muku posting. I saw what amazing me today. Irin message da na gani wallahi har ban iya replying saura 'cause it's over even a beyond I was expecting, but believe me, ina son ku wallahi har raina, kuma Allah ba ku abin da kuke so. You make my day with your cool and warm prayer naku really separate her. Oh sorry, a sai na bar littafin ɗin na koma wani waje. Da Allah ku yi haƙuri, an samu matsala ne wannan kenan. Bayan ya yanke call ɗinsa ya ce, "Nabila, ina son ki.
Duk da na sani sai na sha wahala kuma sai na daure because I never treated you like a human being, but still ko da shekara zan kai, I still love. Mahaifiyarsa ne ta shigo ta ce, "Sweet son, irin wannan murmushi haka? Hope all is well." Ya ce, "Ƙalau, Mom." Ta samo guri ta zauna ta ce, "Son, dama mahaifinku ya ce ku kawo matan aure nan da ƙarshen watan nan, shine na gani yana da kyau mu yi planning yadda arrangement na komai za su kasance. Na Basma ta zo gidan nan nan da next week, sai ku yi magana ku fahimci juna har kafin lokacin aurenku ya yi." Ji ya yi gabansa ya faɗi, ya yi murmushin ƙarfin hali da ya ji ta faɗa haka, ya ce, "To Mom, ba damuwa, amma wani hanzari ba gudu ba, me zai hana ki bari idan na gama abin da zan yi sai na miki magana? Kawai Sultan ya auri Nabila, kai kuma ka auri Basma, kuma ai biki rana ɗaya. A bari ya huce shi yake kawo da rabon wani, don haka ka shirya idan ta zo sai ku gama da juna ko kuma Allah ya muku albarka." Ya ce, "Amin. Na gode, Mom." Ta miƙe ta yi waje, duk jikinsa ya gama mutuwa. Wayarsa ya kunna ya yi viewing number Nabila, yana ta kallon kamar yana kallonta ne. Abba na shigowa gida ya fara ƙwallawa Nabila kira. Da sauri ta fito waje ta ce, "Abba, gani nan." Ya ce, "Ayyo, ina ce ba kowa a cikin gidan ne, ina mamanki?" "Gani nan, malam." Ta ƙaraso ciki. Ya ce wani yawo kika je ne haka? Ta ce, "Man Baby ce ta haihu, shine na shiga mata barkatu." Ya ce, "To Nabila, ɗauko tabarma ki shimfiɗa a nan a ƙasa." Ya zauna, mamanta ma ta zauna. Dukansu suka yi jugun-jugun suna jin meye mahaifin nata zai faɗa. Ya ce, "Nabila, mai martaba ya ba wa yaransa ƙarshen watan nan su fitar da matan aure, saboda haka idan akwai wanda kike so a cikinsu ki yi hanzari ki faɗa min sai na gaya masa su san irin shirin da za su yi." Umma ta ce, "A'a Alhaji, ai ta riga ta zaɓi Sultan. Sultan ta zaɓa, don haka gobe idan ka koma ka gaya masa sai ya fara shirye-shirye. Nabila, Sultan kike so?" Ta yi shiru. Umma ta ce, "Ki yi magana mana." Ta yi kallon Umma, ta kalli mahaifin nata, suka kama kallon kallon. Abbanta ya ce, "Mamana, gaya min mana." Ta ce, "Abba, kaɗan ban sati ɗaya." Ya ce, "To na baki sati, ki fitar da wanda kike so, sai a yi abin da ya kamata ko sai a yi shirin naku akan lokaci yadda ya kamata, ko ba haka ba?" Ta ce, "To shikenan Abba, na gode." Wannan kenan. Da kujera ta zauna, Salaha na gefenta suna hira sama-sama. Wannan kenan. "Gaskiya yaya Sanan, ka yi haƙuri domin an riga an kai kuɗin auren Nabila." Ya ce, "What? Ban san irin wannan wasan." Ya zan maka wasa a wannan lokacin ne da zancen aure? Wa ya kai kuɗin aurenta? Ni ma ban shina ba, amma wai yaron ƙanin mahaifinta ne, kaga kuwa auren dangi za su yi. Ni ma cikin mamaki nake tun jiya. Amma kullum addu'a ta Allah ba su zaman lafiya. Buga tebur ya yi da ƙarfi ya ce, "Shit, shit man, again what wrong? Me yasa mahaifinta zai mata auren dole kuma da wanda bai je makaranta ba?" Ta ce, "Wa ya ce maka bai je makaranta ba? Ɗan gayu ne fa, kuma ya yi school, da kanta ta zaɓe shi." Ya ce, "Da kanta?" Ta ce, "Yes." Ya yi dogon ajiyar zuciya sannan ya miƙe a kan cushion ya kwanta. Wannan kenan. Ta kammala aikinta sannan ta koma ɗaki ta kwanta, ta fara tunanin maganar mahaifinta. Kiran wayar da ya shiga ne ya dawo da ita daga duniyan tunanin da ta shiga. Tana dubawa, as usually My Heart Desire ta gani. Ya ƙura ta kutsa sannan ta ɗauka. Ya tsinke karo na biyu sannan ta ɗauka. Ya ce, "Hello my beauty, sarauniyar mata, my heart desire, my future wife, uwar 'ya'yana.
Da fatan kina cikin ƙoshin lafiya. Hope ba abin da ke damunki. Ta ce, "Ƙalau." Ya ce, "Why sound so boring?" Ta ce, "I'm just weak ne kawai." "No, tell me, me ke damunki?" Ta ce, "Abubuwa da yawa na damuna, ciki kuwa har da kai." Ji ya zuciyarsa ya tsinke, ya ce, "My love, ya ishe ka hakan. Yarima, daga yau na yi cancelling maganar deal namu. I'm not more interested." Ya ce, "Cool down, my princess, me ke faruwa?" Ji ta yi gaba ɗaya ya bata tausayi. She is taking something serious, amma shi ko a jikin shi har yana wani princess. Ta yi tsaki ta ce, "Mahaifiyata ba ta son ka, don haka zancen aurenmu babu, kuma Sultan nake so, don haka dole na aure Sultan." Ta ce, "No bugging out, but I can't continue this anymore. Kuma kana iya shooting ɗina, ba matsala ba ce, saboda kai ma ka sani za ka mutu. Wayarka ne kuma gashi nan, anytime you ready to sai ka zo ka karɓa abunka." Ta kashe wayar, duk zuciyarsa ya dagula saboda Nabila ta dama masa lissafi. Ya zauna shiru ya yi tunanin abin da kawai zai faru. Ya mata text ya tura mata. Tana jin wayarta ya yi kuka alamun text ya shigo. Ta yi sauri ta buɗe ta gani kamar haka: "Even the flower can serve as a gift of love. Believe someday will come that you will find me more abuse the flower, my grandpa any my love. Natural qalbi, my repeat, my beauty, my jannat, my missus, my princess, my heart, my wife, and incomplete without you. Ina son ki, my one, saboda nobody can take our place in my heart, my sweet. Kar ki bari just small issue ya ɓata miki rai. You are more than you gold to me, kuma dole na aure ki kamar yadda muka shirya da ke. Idan zuciyarki ya baki kina so na, my dear also get. Please just make a smile. Wait, then you are suitable, not flower carry me. Please ki picking call gobe na ji muryanki, 'cause that's my only strength and hope. I love you, my queen, my angel, my wife. I feel in love with again and again, my soul. Good night and wish you romantic dream." Haka take ta kallon text message ɗin, amma bata iya cewa komai ba. It's okay, she is carried away by the message, domin har ya fara sa ta wani tunani daban. Ya sake dialing number ta ya shiga, amma ya yi ringing har ya mutu bata ɗauka ba. Na biyun ne shine ta yi receiving, tana receiving ta ce, "Yarima, ni fa ba zan iya ba. Na gaya maka ni am not interested, ka yi haƙuri. Amma ni kan na yi yanke shawara. Wait, gobe misalin ƙarfe 3 zan zo ta bayan gidanku. Please ki zo mu tattauna, kin ji?" "Nabila, ke da wa kike magana? Me yake gani kamar waya? Wa ya saya miki waya?" Da sauri ta mayar da hannunta baya. Dama akan wannan banzan kika ƙi amsa mahaifinki kina son Sultan? Ɗauko kin ɗauka za ki auri Yarima ni ina raye ne? Wallahi Nabila kin yi ƙarya. Umma, ba auren shi ba. Rufa min baki, sha sha sha, mara hankali, mara zuciya. Duk abin da Yarima nan ya miki, mara zuciya, ki ce wai kina son sa? Ai in kina da zuciya ko kallon arziki ba za ki yi wa Yarima ba. Umma, shiru, rufa min baki, domin maganar ki duk banza ne a gurina. Kuma ki sani, ko kin ƙi ko kin so, dole ki auri Sultan. Idan kuma kin ƙi, to wallahi tallahi ni da ke da mu saka wando ɗaya da ke a gidan nan. Miƙo min wayar. Jiki na rawa ta miƙa wa mamanta waya. Duk abin da mahaifiyar Nabila na faɗa Yarima na jinta, saboda Nabila bata kashe wayar ɗin ba.
Tana fita waje ta yi wurgi da wayar ƙasa da ƙarfi sai da ya tarwatse gaba ɗaya. Ta ce, "Na tsane shi, na tsane shi, na tsane, na tsane shi kamar yadda na tsani duk abin da ya fito daga hannunsa." Baki buɗe take kallon wayar ta ce, "Kuma ina so gobe ki sami mahaifinki ki ce masa kin zaɓi Sultan. In ba haka ba za ki fuskanci mummunan hukunci a gare ni." Ta wuce ɗaki, kallon wayar kawai Nabila ke yi, duk zuciyarta ya harzuƙa. Allah sarki, duka duka a nan zan dakata, na gode.